إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. إفادة الملك انظري لعجزنا ولتهدري إفادة في المحضر تأتي لنا بالزفر. وبعد، hadaran shugaban zama, babban sarkinmu mai alfarma, hadaran shehunmu mai renonmu, za'imul harakati Tijjaniya al-islamiyya al-ghaniya, maulana asha Alhaji Abdulwadud Najil Sheikh Harun Muhammad bin Umar at-Tijjani radiyallahu anhuma, tare da babanmu a Sheikh Alhaji Hussein Harun Muhammad Attijani, hadaran manya-manyan malumanmu a Sheikh Mu'az Abdullahi Mu'az, ga Sheikh Alhaji Hud da dukkanin malumanmu da ke tare da mu a wannan farfajiya. Ban manta da iyayenmu mata ba da yan uwana almajirai a hadaran mai wannan taro mai girma, ‘yar mai girma, jikan mai girma, wadda take farin wata shakallo, ita ce Sayyidatuna Fatiha da ‘yar uwanta Sayyida Inaya, Allah ya kara musu lafiya da yawancin rai, da dukkanin ‘yan uwana almajirai da muke wannan farfajiya. Na samu izini daga shehunmu za'imul harakati Tijjaniya cewa in buɗe wannan taro da wasu kalmomi, tare da cewa ni kuma kowa ya san ni madaha ne, to gashi an ce in yi wa'azi. To ga manya-manyan malumanmu, wannan share fage ne zuwa gare su. Cikin abin da za'im ke gaya mana shine zan yi magana kalma ɗaya zuwa kalma biyu. Alhamdulillah, wannan mazauni ba abin da ya zaunar da mu fashe soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka ga mutum ka samu kanka a cikin masu sayar da maulidi, to babu shakka kai Allah ya sa kana cikin masu daɗin kai, kana cikin masoya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda soyayyarsa yake a cikin zuciyarka, kana son Annabi, kana girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya nuna mana cewa kai za ka yi tarihi da shi a cikin aljanna. Kuma wannan abin mamaki, ko da kuwa aikinka bai yi yawa ba, za ka samu wannan matsayi. Hadisin nan na Anas bin Malik, yadda Allah ya tabbata a gare shi, shi ya yi mana wanga bayani. Ce bawan Allah ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, mata sa'a, yaushe ne za a yi tashin alkiyama ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Ma a'adatta laha, tanadin me kaiwa tashin alkiyama har kake tambaya game da shi? Sai ya ce, ma a'adattu laha min kathrati salatin wala siyamin walakin uhibbu Allah wa rasula. Ni ban yi wani tanadin yawan sallah Wala yawan azumi ba, sai dai cewa ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan wannan bawan Allah ya nuna ma Annabi cewa shi aikinsa bai yi yawa ba, sallah, azumi, zakka, haji bai yi yawa ba. Amma duk da haka Annabi bai gansu ba, bai yi magana a kansu ba. Kaga da Annabi ya ce masa, a'a, ka kula da sallolinka da kawa'idul Islam hamsin ga ka kama ka rinka yi sosai, ka yi shi da yawa, da haka ne za ka samu yadda kake so. Amma Annabi bai faɗi haka ba. Soyayyen nan da ya ce yana son Allah, yana son manzon Allah, mai Annabi ya ce masa? Almar'u ma'aman ahabba, mutum duka yana tare da wanda yake so. Bi ma'ana Annabi ya bashi bushara cewa shi zai kasance tare da Annabi a gidan aljanna. Kaga duk da kasancewan aikin shi ya takaita. Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi magana a cikin diwani, magana da ke tabbatar da wanga hadisi, yana fassara mana wanga hadisi, inda yake maganan cewa mai yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, masoyin Annabi, zai tara duk wani abin da yake buƙata. Sai Shehu ya ce, walau qasarat a'malahu qillatun nuski, ko da ƙarancin ibada ya takaita aikinsa, inda yana tare da soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu yanda yake so. To ba abin da ke samu yin maulidi sai dai soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da mu akan son maulidi da yin maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin mamaki, sai ka samu wasu suna da'awan musulunci, amma duk da haka suna ganin wannan taro da muke yi na maulidi wai bid'a ne, Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, dukkan kuma wanda bai yi abin yayi abin da Annabi bai yi ba, mai shi zai shiga wuta. Suna kafa hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari. Kaga wannan ya kawo rigingimu da yawa a duniya. Dan uwana, ka sani, a duniya duk inda ka ga rigima na addini ya faru, to wallahi ba komi ya haddasa wannan rigima ba sai dai rashin fahimtar me ake cewa bid'a. Rashin fahimtar bid'a shi ke kawo rigima a tsakanin musulmai, har ya kai musulmi shi a ganinsa abin da wani ke kai ko abin aikin da wani ke aikatawa bid'a ne, wanda ya aikata shi kafiri ne, mushiriki ne, har ya kai ana halatta jinin yan uwa musulmai. Duk abin da ya kawo rikici a duniya kenan a tsakanin musulmai. Me ake cewa bid'a? Bid'a, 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 bid'a. Eh, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Ba dukkan abin da Annabi bai yi ba za ka ce masa bid'a. In ka ce mana Annabi bai yi ba, she mu tambaye ka ina ya ce kar a yi. To kaga a nan kan wanga zance na batun kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari, she aka samu malumman duniya sun kasu gida biyu. Wasu su a ganinsu dukkan wani abin da yake bid'a, abin da Annabi bai yi ba, in ka yi shi ka yi bid'a, kuma kai dan wuta ne in ka yi abin da Annabi bai yi ba. Kuma ba daman Mutum a yi wani gyara, malum masu ce a'a, akwai bid'a hasana, akwai bid'a sayyi'a. Kai, dukkan wani bid'a bata ne, wa kullu dalalatin finnari. She suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ma'abuci shari'a. In Annabi ya yi zance, ba wanda zai iya shiga cikin zancen Annabi ya yi wani kwaskwarima, ya yi wani gyara a ciki. Shi yasa ba wani bid'a hasana, ba wani bid'a sayyi'a. Dukkan bid'a, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari. Suna su ra'ayi kenan. To kaga a nan sun kore cewa ba wani bid'a hasana, ba bid'a sayyi'a. To amma ka ji, she su kuma suka kasa bid'a kuma gida biyu. A cikin rashin sani, suna da bid'a duniyawiya, suna da bid'a diniya. Me yasa? Don dukkan wanda ya ce kullu bid'atin nan, kullu ake nufi, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari. In ka ce masa, to dan uwana, ai Annabi bai taba cin sakwara ba, kenan wanda ya ci sakwara shi ma ya shiga wuta? She ya ce maka a'a, ai wannan na duniya, ba da shi ake ba. Ka ce Annabi bai riƙa salula ba, sai ce ba batun wannan ake yi ba. In ka ce Annabi bai shiga mota ba, ya ce ba batun wannan ake yi ba. Annabi ya yi aikin haji, eh, amma Annabi bai shiga jirgin sama ya je haji ba. Sai ya ce a'a, su jirgin sama wa'annan ana ce musu wasa'ilul mursala, su wa'annan ba da su ake ba, ana nufi in ka kago wani abu cikin addini. Kaga a nan ya kasa bid'a gida biyu kenan. Bi ma'ana akwai wanda yake duniyawiya, shi wannan halal ne, ire-iren waɗanda muka ambata. Shi yasa don mu da su duka waɗanda duka muna yi. Kamar yadda abin dariya, akwai wani shekara da aka yi maulidin Shehu Tijani radiyallahu anhu da muke yi, maulidin baban makaranta. Da aka yi maulidi, yaran makaranta na tahfiz na Za'im sun zo su yi karatu, na ɗauki bidiyo na je na sa cikin YouTube. Akwai wani munkiri da ya buɗe ya kalla, don na rubuta wannan yara kenan makarantar haddan Alkur'ani na Sheikh Abdulwadud Sise, waɗanda suke karatun Alkur'ani a filin maulidi na Sheikh Tijani. She ya comment ya rubuta wannan duka bid'a ne, Annabi bai yi ba, bi ma'ana yana nufi da shi maulidi. She ni ma na bashi reply, she na zana mishi, dama ku ahlul fitnati wal hamaka, inda kuka saura kenan, komi Annabi bai yi ba, Annabi bai yi ba. She na ce ka gwada mini inda Annabi ya taba shiga YouTube har ya gan wani bidiyo. Shikenan, har wa yau bai sake magana ba. Don YouTube da ka shiga har ka iya kaga bidiyon ka buɗe ka duba, shi ba bidi'a ba ne. To kaga ire-iren shi kenan, sun kasa bid'a, akwai na duniya, akwai na addini. Amma shi suna kore bid'a hasana da bid'a sayyi'a. To sai aka samu wasu malumman kuma waɗanda mu akan ra'ayinsu muke, suka ce a'a, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka samu wani hadisin yana fasara wani hadisin, wani hadisin kuma Annabi na.